A ranar 12 ga Yunin 1993 aka yi zaɓen shugaban ƙasa na jamhuriya ta uku. Wannan zaɓen ya ja rikici da hargitsin da tasirinsu ya sa ake bikin ranar dimokuraɗiyya a irin wannan ranar. Zaɓen dai an yi shi ne tsakanin Bashir Tofa na jam'iyyar NRC da MKO Abiola na SDP. Ana saura kwanaki 2 zaɓen, wata babbar kotu da ke Abuja ta hana hukumar zaɓe wato NEC aiwatar da shi. Wannan ya biyo bayan ƙarar da wata ƙungiya mai suna Association for Better Nigeria ABN ƙarƙashin jagorancin Chief Arthur Nzeribe ta shigar. Sai dai hukumar zaɓe ta NEC ta yi watsi da hukuncin, inda ta ce kotun ba ta da hurumi akan abubuwan da suka shafi zaɓe. Hakan ta sa ba a samu fitowar masu kaɗa ƙuri'u da yawa ba a ranar zaɓen, domin kuwa kaso 35 cikin 100 na masu zaɓe ne suka fito. Masu sa ido daga ƙasashen waje sun tabbatar da ingancin zaɓen. A ranar 14 ga Yuni, NEC ta fara sanar da kaso na farko na sakamakon zaɓen daga cikin jihohin da Abiola ya nasara har da Kano, mahaifar abokin takararsa Alhaji Bashir Tofa. A ranar 15 ga Yuni sai ABN ta sake samun umarnin kotu wanda ya hana NEC kammala sanar da sakamakon zaɓen. A wannan karan sai NEC ta ce ta ji kuma ta bi, amma ranar 18 ga wata sai magoya bayan Abiola suka fitar da raguwar sakamakon wanda ya nuna ya samu nasara da kaso 58 cikin 100. A ranar 24 ga watan Yunin 1993 kuma sai Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya sanar da soke zaɓen ɗungurungum. Wannan soke zaɓen ya fusata magoya bayan Abiola, wanda in an tabbatar masa da nasara zai zamo ɗan kudancin Najeriya na farko da ya ci zaɓen shugaban ƙasa. Ƙungiyoyi masu rajin kare dimokuraɗiyya da kuma ƙungiyoyin ci gaban ƙabilar Yaraba sun tsunduma zanga-zanga. Yayin da masu kare dimokuraɗiyya ke ganin Babangida ya soke zaɓen ne saboda ya zama shugaban ƙasar Najeriya na rai da rai, su kuma Yarabawa na ganin kawai baƙin ciki 'yan arewa suke kar su samu mulkin ƙasa. Hatta tsofaffin shugabannin mulkin soja, Janar Olusegun Obasanjo da Manjo Janar Muhammadu Buhari, sai da suka la'anci soke zaɓen da Babangida ya yi. A nasa ɓangaren, Chief MKO Abiola, wanda hamshakin mai kuɗi ne da ke mu'amala da manyan shugabannin ƙasashen duniya, ya kewaya Turai da Amurka neman goyon bayansu wurin tabbatar da zaɓen na 12 ga watan Yuni. Matsin da ƙasashen duniya suka yi wa Janar Babangida kan zaɓen 12 ga Yuni shi ya tilasta masa barin mulki ba shiri. Sai dai maimakon ya baiwa Chief Abiola, sai ya kafa gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin wani fitaccen Bayarabe, Chief Ernest Shonekan. Wannan tsarin kwanansa 83 ya rushe, inda ministan tsaro Janar Sani Abacha ya karɓi shugabanci. Chief Abiola shaida 'yan jarida shi ya goyi bayan Abacha ya ƙwace mulki kuma ya danƙa shi a hannunsa. Amma da Abacha ya hau kujera sai ya ce bai san zancen ba. Hatta jam'iyyun SDP da NRC sai da ya rushe su, ya ce a sake sabon lale. Hakan ta sa a ranar 15 ga Mayun 1994 ƙungiyoyin da ke neman tabbatar da zaɓen 12 ga Yuni suka haɗe kai ƙarƙashin haɗakar NADECO. 'Yan NADECO sun ci gaba da zanga-zanga tare da neman ƙasashen duniya su ƙaƙaba Najeriya takunkumi har sai an miƙa mulki ga MKO Abiola. Su ɗin ne kuma suka ribaci Abiola ya dawo Najeriya ya rantsar da kansa a matsayin shugaban ƙasa a ranar 11 ga watan Yunin 1994. Nan take Janar Abacha ya ba da umarnin a kama shi bisa laifin cin amanar ƙasa, saboda ba a shugabanni biyu a lokaci guda. A ranar 23 ga Yunin 1994, jami'an tsaron Najeriya suka kama Chief Abiola a gidansa da ke Legas, suka iza ƙeyarsa zuwa Abuja. Kamen MKO Abiola ya harzika 'yan NADECO, inda suka yi ta tada tarzoma musamman a yankin kudu maso yammacin Najeriya. Ita kuma gwamnatin Abacha ta ce da wa Allah ya haɗa ni ba da ku ba. Abacha ya karkashe masu zanga-zanga fiye da 200, ya kashe matar Abiola Hajiya Kudirat da jagoran NADECO Alfred Rewane, kuma ya sa an buɗe wa Chief Alex Ibru wuta, amma Allah ya nufa yana da sauran shan ruwansa. Amma Allah ya nufa da sauran shan ruwansa. Ƙasashen duniya sun yi ta roƙon Abacha ya saki Abiola, amma ya ce sai dai in Abiola ɗin ya amince da soke zaɓensa tukunna. Har ma Abacha ya alƙawarin mayar masa da duk abin da ya kashe na lokacin zaɓe. Amma Abiola ya ce sam, shi sai dai a bashi mulkin Najeriya.
Bayan rasuwar Janar Sani Abacha ranar 8 ga Yunin 1998, sai Janar Abdulsalami Alhaji Abubakar ya ɗare kujerar mulki. MKO Abiola ya rasu ranar da Janar Abdulsalami ya shirya sakinsa, wato 7 ga Yulin 1998. Da safiyar ranar ya gana da wakilan gwamnatin Amurka da suka hada da Thomas Pickering da Susan Rice. Susan Rice ta ba shi shayi ya sha, sai ya some, ya kuma cika nan take. Wannan ta sa 'yan Najeriya da dama ke ganin Amurka ce ta kashe Abiola domin warware matsalar zaɓen 12 ga Yuni. Sai dai binciken ƙwararrun likitoci na Najeriya ya tabbatar da cewa Chief Abiola ya yi fama da ciwon zuciya ne, kuma bugun zuciyar ne ajalinsa. Duk da mutuwar Abiola, Yaraba ba su haƙura ba. Wannan ta sa Janar Babangida da sauran sojojin da ake kallo da laifin soke zaɓen 12 ga Yuni suka yi kutukutun tabbatar da Bayarabe ya zamo zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a jamhuriya ta huɗu. Su suka fito da Obasanjo daga kurkuku, suka sa shi takarar shugaban ƙasa, kuma suka mara masa baya har yayi nasara. Duk dai a ƙoƙarin faranta wa Yarabawa, musamman 'yan NADECO, sai da aka yi wa jam'iyyarsu ta AD rajista, ko da yake bata cika ƙa'idojin hukumar zaɓe ta INEC ba. Kuma saboda gudun ɓacin rana aka sa jam'iyyar APP, wacce ta tsayar da Umar Shinkafi takara, ta ƙulla ƙawance da AD. APP ta fi AD yawan 'yan majalisu da gwamnoni, amma ɗan takarar AD Olu Falae shi ne ya zama ɗan takarar ƙawancen. Wannan matakin na tabbatar da cewa ko da Obasanjo bai ci ba, Bayarabe ne dai zai shugabanci Najeriya. Amma da Obasanjo ya zama shugaban ƙasa, sai ya yi watsi da batun zaɓen 12 ga Yuni, sai ragowar gyauran NADECO da ke jam'iyyar AD suka ci gaba da tunawa da shi. Jagoran AD, gwamnan jihar Legas, Bola Ahmed Tinubu, ya ci gaba da gwagwarmayar tunawa da 12 ga Yuni, kuma da Allah ya taimake shi, jam'iyyar haɗaka ta APC ta samu nasarar mulki a Najeriya, sai shugaban ƙasar da suka tsayar, Muhammadu Buhari, ya mayar da 12 ga Yuni ta zama ranar demokaradiyya ta ƙasa. Tun daga shekarar 1998 aka fara wannan bikin tunawar har kawo yanzu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Mubde Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.